Matasa shine har yau har gobe ba ku gane inda ake so a kai ku ba.
Da Allah wani ya bidiyo mana. Gaskiya ne.
Yan uwanmu waɗanda suna shekaru mu ba su nan ai sun kuma gidan Tinubu ko suna karɓan dala. Duk su tsofaffin kwamarin nan yanzu maganan dala suke.
Mm.
To saboda haka idan kuna da waɗanda sun saya tare da kuma matasa domin a ƙwace muku gado, ya kamata ku nuna cewa kun fahimci cewa za a karɓi muku gado.
Kwarai da gaske.
Ba da abin da zan rasa yanzu na ji na buga bakin dila kafin a doka mun hoto da Tinubu cewa na gane za ku ga aljihu ya canza.
Kwarai da gaske sir.
Amma idan an bani ni na ci, sauran yan Najeriya fa?
Wallahi.
Talakawa da ba su da za su ci fa? Su ma dala ne za su ci?
Na.
Saboda ku matasa ku dawo daga rakiyar neman matsayin SA.
Wallahi.
Wai mutum yana shekara 40 yana so ya zama SA na kansila.
Ko yana kare muradun wani.
Ko kuwa ku fita kuna zagin mutane saboda waɗanda kawai saboda suna baku 50,000. Yaushe ku za ku yi mulki? Ga wani ya yi shugaban kasa yana shekara 32. Maitama Yusuf ya zama minista na petroleum yana shekara 27. Kai kana shekara 40. Fatan ka shine.
Ana cewa mu yara ne har yanzu.
Wai za ka je ka doka ma matan kansila jaka, wai ka SA.
Wallahi.
Daga nan kuma a daga ka kai ka. Saboda haka next in dai za a zo wannan shari'a,
Gaskuwa.
ina so in ga matasa fiye da yadda ake.
Zo ka ji maganan nan da
Insha Allah. Insha Allah.
Ka zo ka ji saƙon da yake
Wannan saƙon ka zai isa.
Domin idan an gama daga iyayenku ɗaya ɗaya, to Dukkan ku za a samu ku sarka.
za a dawo kanku. Kwarai da gaske sir.
Wasu kuma a harbe.
Da haka kuma ku matasa ku sani duk gwagwarmayar da ake nan domin gado ne. Duk abin da ake domin gado ne. Mu yanzu Allah ya mana gyaɗar doguwa, ba shekaru masu yawa za mu kasance ba. To me za mu bar muku? Sardauna ya bar mana kasa mai kyau. Yanzu sanin ku ne cewa ba wanda zai yi noma arewa.
Wallahi.
Wanda zai iya.
In wanda zai tashi daga nan zuwa Kaduna nan kusa, to sai ya kara raka'a biyu a kan sallah. Saboda haka ku dawo daga rakiyan wannan abin da kun ɗauka. Babu abin da zai ƙwace wa al'umma yanci da ba sai da gwagwarmaya.
Wannan gaskiya ne.
South Africa da gwagwarmaya sama da shekara 100 da kwashe yancinsu. Saboda haka mu za mu yi gwagwarmaya ba siyasa ba.
Kwarai da gaske sir.
Mu abin da muka sa a gaba gwagwarmaya. In gwagwarmaya ta yi nasara, za mu tsaftace siyasa.
Siyasa. Kwarai da gaske.
Ba zai yiwu a canja barawo da barawo ba.
Ba zai yiwu ba.
A zabi wannan barawon, a sake a canja a kawo wani barawon da ya fi wancan, ba zai yiwu ba. Saboda haka a tsaftace siyasa, a kawo mutane masu kishin kasa wanda za su gina mana kasa mai kyau.
Insha Allah.
Da ku matasa, ku farka.
Ranka ya daɗe, muna da ɗan shawara da muke so mu baku tunda.